Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu za mu tattauna akan wani maƙaryaci murtaddi wanda ya bayyana a ƙasar Lebanon mai suna Nash'atu Munzir, wanda yawa kansa laƙabi da Alhakim, wanda ya fito a wannan 'yan kwanakin yana da'awar cewa shi fa annabi. Kusan kimanin watanni 4 kenan da fara shaharar wannan mutum zuwa yanzu. A cikin satin da ya gabata lamarin wannan mutum Nash'atu Munzir ya ƙara gawurta sosai, a inda ya bayyana da wata ƙatuwar sanda a hannunsa, ɗauke da wani zane da tambari akan fuskarsa kamar da kuke gani a cikin wannan hoto. Yana surutai na banza da ƙaryayyaki, yana da'awar cewa shi annabi ne, Allah ne ya turo shi daga sama.
أنا هيدا اختصاص، هيدا اختصاصات فاشلة، هيدي اختصاصات شيطانية. توقع، شو التوقع هيدا؟ أنا حكيم استنارة، جيت مرسل من السماوات العليا. المعجزات قد ما بدكم كان في. هلا كل معجزة بتتم بدنا نعمل عنها روبورتاج هون ونعرضها للناس. في عندي آلهة بما فيه الكفاية، عندي ملائكة، عندي 113 ملائكة.
نعم.
وعم
Wannan mutumin shine Nash'atu Munzir kamar da kuke gani, gashi nan ɗauke da ƙatuwar sanda da rubutu akan fuskarsa, wanda ya fi kama da bokaye cikin abin da ya bayyana, duba da kasancewar wannan siffofin da ya bayyana a gare su da su irin siffofin bokaye ne. Ku duba yadda Allah ya munanta halittarsa, amma kuma a haka yake da'awar cewa shi annabin Allah ne.
أنا حكيم استنارة، جيت مرسل من السماوات العليا.
To kamar yadda kuka sani, ire-iren waɗannan fasikan idan sun bayyana, yin shiru a kansu ya fi alheri da a yi magana a kansu. Galibinsu yin magana a kansu shi ke shahara su. To amma bisa ƙaddara idan ire-iren su suka riga suka shahara suka bayyana, dole ne duk wanda yake kishin addini zai bi hanyar da ya ga ta dace domin murƙushe da'awar waɗannan mutanen. Wala Allah hakan ce ta sa daga bisani Darul Ifta, wato kamar wata ƙungiya ce ta malamai na ƙasar Lebanon, tunda shi mutumin ɗan ƙasar Lebanon ne, ta haɗu ta kai ƙarar shi wannan mutum kotu. Za ka kes ɗinsa yana kotu. Kun ga za a yi masa tsiye kenan, irin yadda aka yi tsiye ga Sheikh Abdul Jabbar ɗan gidan marigayi Sheikh Nasiru Kabara game da fahimtocin da yake wa littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan ya bayi ga ɗaure shi a halin da muke ciki yanzu. To shi ma wannan yanzu haka an gurfanar da shi. Masu da'awar annabta ba abin mamaki ba ne bayyanuwar su, kasancewar kafin su zo Allah ya ba mu labari za su zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda baya magana da son zuciya ya ba mu labari za su zo, kuma ya faɗi hukuncin su. Allah subhanahu wataala na cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bi ayatihi. Wane ne mafi girman zalunci sama da wanda ya kagi ƙarya jingina wa Allah ko ya ƙaryata ayoyin Allah? Kaga wannan yana nuna maka akwai waɗanda za su yi wa Allah ƙarya su ce su annaba ne. A wani hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abi Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu as-sa'atu hatta yub'atha kadhabuna dajjalun, ko kuma dajjaluna kadhabuna qariban min 30 kulluhum yaz'umu annahu nabi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an taso wasu gawurtattun makaryata mutum 30, kowannen su yana da awar shi annabi ne. Manzo Allah ce dajjaluna kazzabun, dajjalai ne makaryata ne. Duk dai da dajjali da kazzabi din duka suna komawa ne ga siffofin mutumin da ya shahara wajen yin ƙarya, mutumin da yake da'awar abin da ba haka yake ba. Wasu dajjalai makaryata, manzo Allah ce sun kai 30, ya ce kowannen su zai riƙa da'awar cewa shi annabi ne. A wata ruwaya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, la nabiyya ba'di, babu annabi a bayana. To yanda annabi ya faɗa, yanda Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, ga ire-iren su na suna ta bayyana. Wannan ba shine na farko ba. Ga duk wanda yake karatu ko yake sauraron wa'azi akalla ya san labarin Musailamatul Kazzab. Wane ne Musailamatul Kazzab? Wani mutum ne da ya bayyana daga cikin mutanen Yamama, wanda farkon al'amarinsa ya zo ya musulunta, daga bisani ya koma yana da'awar shi annabi ne. To kamar da kuka sani, ire-iren waɗannan abubuwan na shedanci in sun bayyana ba sa rasa mabiya. Ko me Fir'auna ma ya samu mabiya wanda ya da'awar allantaka, balle wani? Haka ya samu mabiya, wanda ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga annabi yake cewa min Musailamatil Kazzab ila Muhammad, min Musailimati Rasulillah ila Muhammadur Rasulillah.
Ku duba ku ga yadda ya taken wasiƙarsa da cewa shi annabi ne. Wai daga Musailama manzan Allah zuwa ga Annabi Muhammadu manzan Allah. Yake cewa fa inni qad ushriktu ma'aka fa inna lana nisfal ardi wa li quraishin nisfal ardi walakinna quraishan ya'tadun. Yake cewa ya Muhammad, fa inni qad ushriktu ma'ak, ya kai Muhammad, an aiko ni tare da kai. Yace fa inna lana nisfal ardi wa li quraishin nisfal ard, rabin ƙasa ta mu ce, rabi ta Quraysha ce, ma'ana a raba mulki a shugabanci a bashi rabi. Yace walakin na quraishan ya'tadun, sai dai Qurayshawa masu ƙetare iyaka ne. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta masa martani kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Musailamatil kadhab. Amma ba'd, salamun ala man ittaba al-huda, fa innal arda lillahi yurithuha man yasha wal aqibatu lil muttaqin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wannan wasiƙa, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Manzon Allah ya ce ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so, kuma ƙarshen al'amari na masu tsoron Allah ne. Ma'ana Allah yana ba da nasara ne ga wanda suke masu tsoronsa, amma duk wanda yake maƙaryaci ne, ƙarshensa zai taɓe. To haka wannan mutum yayi wannan da'awa bayan barin manzon Allah duniya. Wannan mutum Sayyidina Abubakar a lokacin khalifancinsa, duk da manzon Allah dama ya shirya rundunar za a yaƙe shi tuntuni, sai da Abubakar shi ya zartar da wannan runduna aka yaƙe shi. Wannan yaƙi aka kashe shi, aka kashe da yawa daga cikin mabiyansa. An ce ya haɗa mutane sama da mutum 40,000. To sun kwashi kashinsu a hannun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan aka yi masa kisan gilla. Haka akwai Tulaiha al-Asadi wanda ya yi da'awar annabta ya dawo ya musulunta, kamar al-Aswad al-Anasi wanda shi tun zamanin annabi ma ya da'awar annabta, cikin sahabbai aka samu waɗanda suka kashe shi. Wata mata mai suna Suja, ita ma da ce da'awar annabta, wacce da ƙarshe ta je ta haɗe da Musailama ta zama matarsa. Ita ma bayan an kashe Musailama ta dawo ta musulunta. To an ta samun irinsu Mukhtar ibn Ubayd al-Thaqafi wanda ya fito ya da'awar cewa shi masoyin Ahlul Baiti ne, yana son Sayyidina Ali, yana neman jinin Sayyidina Husaini, daga baya dawo yana da'awar annabta. Wanda wannan Mukhtar ibn Ubayd al-Thaqafi yana cikin waɗanda suka yi kisan gilla, suka kashe wasu daga cikin makasa Sayyidina Husaini, suka fille kawunan su, suka jera su a cikin masallaci. To amma shi kansa daga baya ya dawo ya yi da'awar shi annabi ne, shi ma an masa kisan wulakanci. Kamar yadda akwai wata ruwaya da ta yi nuni da cewa, kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad, cewa Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi bishara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har yake cewa ba annabi a bayansa, duk wanda ya da'awar annabta a bayansa, alamar shi wannan annabin, duk wanda ya da'awar annabta a bayan Annabi Muhammad, kowaye shi, sai za a kashe shi. Haka ya zo a cikin Zadul Ma'ad. To kaga duk wanda suka fito suka yi da'awar annabta, ba wanda ya mutu akan shimfiɗa, kamar yadda annabi ya faɗa. Kuma shi ma wannan kujera ƙarshen sa kisan wulaƙanci. Akwai wanda ya bayyana a lokacin Khalifatul Mahdi. Kowa ya san waye al-Mahdi, wanda ake masa laƙabi da al-Qassas, saboda yana sa a kamo duk ko qassasul zanadiqa wanda suke wa manzon Allah ƙarya, yana sa list ɗin su ya sa akai. Duk waɗanda suke ƙirƙiro hadisan ƙarya sai sa a zo da su, sai ya fille musu kai. To wannan mutum ya bayyana a lokacin sa yana da aure shi annabi ne. To lokacin da Mahdi ya samu labarin wannan mutum, sai sa aka zo da shi. Ya gan shi riƙe da katuwar sanda kamar yadda wannan yayi. Yace kana da awar kai annabi ne? Yace ƙwarai shi annabi ne, ne Allah ne turo shi. To lokacin da Mahdi ya ji haka yake cewa ka jefa sandarka kamar yadda Annabi Musa ya jefa sanda ta zama maciji, kai ma jefa ta zama maciji mu gani. Sai yake cewa da shi qul anta awwalan ana rabbukum al'ala hatta usayyiraha thu'banan kama fa'ala Musa. Yace ka fara kai din da kace in jefa sanda ta zama maciji, ka fara cewa kai ne Ubangiji maɗaukaki kamar da Fir'auna ya faɗa, in ya so ni ma sai in jefa sanda ta ta zama maciji. An ce sai har shi Khalifatul Mahdi ya dariya saboda wannan. To amma dai an san khalifa mutum ne mai zafi, ba shakka bai bar wannan mutum ya fita ba sai da aka fille masa kai. To duk ire-iren waɗannan kazzabai dajjalai annabi ya ba mu labarin. Haka akwai wata mata ita ma da ta bayyana a lokacin Khalifa Al-Ma'mun, ta yi da'awar annabta. Lokacin da ya zo da ita take da'awar annabta, ya ce kin yi imani da manzancin Annabi Muhammad? Tace ta yi imani, annabi ne, ita ma annabi ce. Yace mata to amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce anal khatim la nabiyya ba'di, ni ne annabin da nake ƙarshen annabawa, ba wani annabi a bayana. Sai ta ce ƙwarai ko Annabi Muhammad yayi gaskiya, amma ai cewa yayi la nabiyya ba'di, bai ce la nabiyyata ba'di ba. Ya ce ba annabi namiji amma bai ce ba annabi mace ba. Abin da ta faɗa kenan. To duk irin waɗannan fasikan, kamar yadda manzo Allah ba da labari, Kashe su ake yi. Ba wanda a kafan da ya zo a siffofin manzon Allah a cikin Attaura, gaba ɗaya kashe su ake. Ba wanda ya taɓa da'awar annabta ko da ya musulunta daga baya, sai kaga ƙarshen sa kisa ne. Haka Allah ya riga ya kaddara. Ba a ce duk wanda aka kashe ba ana kashe sahabbai ko muminai su shahada ba, to amma dai wanda ya saki yayi da'awar annabta, sawa'un ya musulunta ko bai musulunta ba, kamar yadda sifarsa ta zo a Taura, ƙarshen sa dai sai an kashe shi, ko ma dai ta wace hanya ce. To saboda haka wannan bawan Allah Nash'at Munzir, muna jira mu ga mu'jizar ta tabbata a kansa. Shi ma insha Allah za mu ga hukunci, ko dai hukuma ta kashe shi ko Allah ya haɗa shi da ajalinsa ta wata hanya da za a masa kisan gilla. Ba wanda zai mutu da zai rayu a cikin su da'awar annabta face kaga kamar da tarihi ya nuna ire-iren su duk an kakkashe su, to shi ma haka za a kashe shi. To wannan shine abin da yake faruwa yanzu, kuma ana can ana gudanar da shari'ar sai a yanzu. To zan yi taudihi daga ƙarshe game da wannan batu. Waɗannan masu bayyanuwa a yanzu suna da'awar annabta, ina mai tabbatar muku mafi yawa daga cikinsu a ko ina suke, a fararen fata ne ko a baƙaƙen fata, aiki ne na al-mustashriqun, orientalists, waɗanda suke ƙoƙarin su suna cewa suna orienting na mutane, wanda manufarsu shine ƙaryata addinin Allah. Su suke ƙirƙiro waɗannan. Za a ƙirƙiro wasu mutane waɗanda za a yi amfani da su a jefa kokonto a zukatan mutane. Domin in kuka duba yadda wannan mutum ya bayyana, gashi da wani sanda da wani har da wannan zanen na fuska, wacce alamar bokaye ce, akwai wata shubuha da ake so a yada a cikin mutane, wanda daga ƙarshe za a nuna ma ai shi ma Prophet Muhammad, sai a ce ai duk ire-iren su ne, shikenan an gama da kai. To amma mu a matsayin mu na masu imani, mun riga mun san cewa duk wani wanda zai bayyana ya da'awar annabta, kowane ne shi, mun riga mun imani ƙarya yake. Sannan kuma masu hankali ko da daga cikin kafirai in suka saurare su sun san ba mahaukata ne, ba masu hankali ba ne. Misali, ko shi Musailamatul Kazzab a lokacin da ya fara da'awarsa ta annabta, wasu daga cikin sahabbai sun je sun gan shi gaba da gaba. Akwai Ahnaf ibn al-Qais, lokacin da ya shiga wajensa tare da wani aminsa mai suna Al-Mutashammis ibn Muawiya, sun yi gaba da gaba da shi, sun ji zancensa. Suka ji zancen nasa ba kan gado. Bayan sun fito, Al-Mutashammis yake cewa innahu kadhab, maƙaryaci ne. Shi kuma Ahnaf ibn al-Qais yake cewa la huwa bi nabiyyin, ma huwa bi nabiyyin sadiq wala bi mutanabbi'in hadiq. Ba annabin gaske ba ne, kuma ma ba mai ƙaryar annabta ba, mai basira ba ne ba a cikin masu ƙaryar annabta din. Domin shi daƙiƙi a cikin su ba masu ƙaryar annabta din daƙiƙi ne. Domin shi in kuka duba tarihin Musailamatul Kadhab, kamar yadda shi a sahabi al-Ahnaf ya misalta shi, asalinsa jahili ne gangaran a cikin Larabawan. Da ya so da'awar annabta, an ce kasuwa ya riƙa bi, irin masu damfaran nan na kasuwa, kamar a za a ce yan wa'azin kasuwa da za a ga wasu haka. To ba yan wa'azi ba, a yan damfara da kuka sani, masu wasa da maciji da masu yin duk wani surkulle da sihirce-sihirce da dabaru da za a iya yaudare mutane a kasuwa. Can ya dinga bi ya koyo wayo, sai zo yake yaudarar mutanensa. Har ma cikin sahabbai ina ji Amr bin al-As ko Abdullahi ibn Amr ɗansa, na kwanta ne, kamar da Al-Hafiz al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya kawo a ƙarƙashin tafsirin wal asr innal insana lafi khusr. Ya shiga wajensa ya ce shi annabi ne, har ma ya ce ka gaya mun sura mafi wata ɗaya daga cikin surorin da aka sauka wa annabinku. Ya ce sai na karanto wa Musailama wal asr innal insana lafi khusr. Yayin da ya ji haka sai ce ni ma ɗazu aka mun wahayin wata sura makamanciyarta, ya wabar, ya wabar, ya kai zomo, ya kai zomo, kai kawai jiki ne da kunnuwa biyu, wato ko kuma kai kawai jiki menene, wato kai jiki ne da kunnuwa, sauran jikinka kuma nama ne. Wani dai zance ne makamancin haka da ba zan iya tuna shi ba, duba da kasancewar tsohon abu ne da aka karanta shekaru da dama. To amma dai magana ce makamanciyar wannan, magana ce makamanciyar wannan. To yayin da ya ji haka sai ke cewa kai ka san, Abdullahi dan Amr bin al-As yake cewa da shi, wallahi ka san na san ƙarya kake, laqad alimta annani a'lamu annaka kadhibun. Yace kai ka san cewa ni na san ƙarya kake. Saboda akwai maganar da masu hankali suna ji sun san ƙarya ce. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga cewa ba fa wai Allah ne kaɗai ya shaidar cewa shi mai gaskiya ba ne, ba kuma sahabbansa ba ne, a hadda kafirai daga cikin maƙiyansa. Walid ibn Mughira, lokacin da aka yi ta tunaniya za a ƙure manzon Allah, me za a gaya wa mutane a ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wani ya zo ya ce maƙaryaci ne, sai Walid ya watsar ya ce ai mun san yana cikin mafi gaskiyar mutane a cikin mu. Wani ya ce a ce mahaukaci ne, ya ce ai ko kun san yana cikin mafi hankalin mutane.
Wasu suka ce to kawai mu ce boka ne, ya ce ba wanda zai ce duk abin da suka faɗi game da manzon Allah sai da ya rushe. To daga baya ƙirƙiro magana da yake gani za a faɗa, kuma ita ba ta samu shiga ba. To kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin ma ya zama annabi duk duniya ta shaida mai gaskiya ne. Bayan ya zama annabi bai taɓa faɗin wani abu ba face an ga abin haka yake. Shine wanda ya ba da labarin abin da zai faru nan da shekara 1000, kuma lokaci ya zo ya bayyana. Hatta su masu da'awar annabta suna daga cikin shaidar gaskiyar annabtar Annabi Muhammad. Ya ba da labarin za su zo, kuma ga su suna zuwa ɗaya bayan ɗaya. Ga su nan kuma gaba ɗaya masu yin wannan abin ƙarshen su wulaƙanta da tuzarta. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tabbatar da mu a cikin imaninmu. Da haka ƴan uwa musulmai, kar ku bari a samu kwanto saboda irin waɗannan shubuhohin. Ya ishe ka hujja ka gane gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gane gaskiyar addinin da kake kai, ka duba ka ga Kiristoci, Yahudawa. Yanzu a duniya ba magana ake ta pagans waɗanda suke cewa arna ne su ba su da addini ba, a magana ake ta manyan addinan nan uku: Musulunci, Yahudanci, Kiristanci. To wannan Turawan yamma da ake ganin cewa su ne haziƙai, sun mallaki kowace fasaha, wacce muna da yaƙinin cewa asali mu musulmai daga wajen mu take, suka yi mana wayo, suka ƙwace, suka yi zaƙe-zaƙe, suka nuna nasu ne. Amma duk wani ci gaba da za ka gani da wani ilimin kimiyya da fasaha, asali daga wajen musulmai yake. Wannan sanannen abu ne ga masana kimiyya din, sun san a tarihin abin in aka bibiya ana samo asalin abin daga musulunci. To hatta su a za ga ba su karyata annabta ba, ko da ba su yarda da namu annabin ba, amma kuma sun yarda da Annabi Musa da Annabi Isa. Ko da Yahuda, abin da kuma yake ƙara gaskata abin, in ka ce to tunda sun ƙaryata shi, kaga kenan sai mu ce to ai Yahuda sun ƙaryata Isa, amma ya Kiristoci sun gaskata Annabi Isa da Annabi Musa. Kenan an haɗu tsakanin musulmai da Yahuda da Kiristoci akan gaskiyar annabta, cewa akwai zababbun mutane waɗanda Allah ne ya aiko su, Ubangijin da ya halicci wannan duniyar shi ya aiko su, yake musu wahayi. Kuma sun haɗu akan duk wanda ya ƙaryata wannan annabi da Allah ya aiko, wannan mutumin kafiri ne, makomarsa wutar jahannama. Sai dai kuma waɗanda Allah ya batar a cikinsu sai suka faɗa ramin ƙaryata wani daga cikin annabawa. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine shugaban su, jagoran su gaba ɗaya. Shi yasa manzo Allah ce na rantse da wanda rai na yake hannunsa, da Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Ibrahim za su dawo, ina ji hannun aka lafazin hadisin yake, ya ce ma wasi'ahum illa tibai, babu abin da zai yalwace su in ba bina ba. Da haka shine shugaban su, shine jagoran su. Da haka wannan addini namu na addinin musulunci addini ne na gaskiya, shine kadai addinin da Allah ba zai karɓi wani addini ba ranar gobe alkiyama sai shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tabbatar da mu akan imani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka rayar da mu da ita, kuma ka matar da mu da ita, Allah ka tashe mu da ita ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.